Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau shirin da ke gayyato masana 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan kasuwancin da suka shahara akai. Hakan ne yasa muke kira su domin su ma masu kallo bayani domin a san halin da ake ciki musamman game da kasuwanci. Kuma kar ku manta, shirin yakan faɗakar da ku yanda hawa da sauka farashi ke kasancewa musamman a sassa na kasuwanni na nan faɗin Najeriya, inda a wani lokaci shirin yakan taɓo wato kasuwancin ƙasashen waje domin sanin irin wainar da suke toya a can ɓangaren. Sunana Abdulbasit Tana, wanda zai jagoranci shirin kuma ya gabatar. Sai dai kuma kafin gabatar muku da bakon nawa bisari, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci shirin na kasuwancin mu a yau zai dora. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda ba kowa ba ne face Abubakar Bello Giyawa, Shatiman Sarkin Gishirin Sarkin Musulmi, wanda da shine za mu kasance a cikin shirin na kasuwancin mu a yau, inda za mu tattauna da dama akan kayan nan na masarufi wanda suka hada da tafarnuwa, albasa, tarugu, tattasai da ma tumatir. Za mu yi ma masu kallo musamman bayani akan yadda ake noma ta musamman kafin ma a kai ga kasuwa, kuma daga ƙarshe za mu yi magana akan hawa da saukar farashi. To muna maka barka zuwa cikin shirin na kasuwancin mu a yau.
Barka ka dai.
Da fatan ka zo lafiya, kuma ya hanya, ya yanayi na sanyi?
Alhamdulillah. To alhamdulillah, mu nema Allah godiya, sanyi lokacinsa ne.
Gaskiya ne. To barka zuwa. To kamar yadda muka ma masu kallo bayani akan irin wannan abubuwa da na zayyano, zan so mu fara akan ita kanta tafarnuwa, yadda ake noma ta, saboda masu kallo da dama wasu sai dai su siya ba su san ma ya ake a noma ta ba.
Na'am.
Idan muka duba yanayin yadda wasu sukan yi amfani da ita wajen girke-girke, wasu sukan yi amfani da ita wajen abinci, wasu kuma magani ma suke amfani da ita.
Haƙiƙa.
Gare ka.
Na'am. To yadda ake ana noma ta abu ne wanda ya zan yana da matuƙar wahala gaskiya.
Mm.
Amma kuma ka san an ce abin da ka saba ya hi inda kar zo. Yadda ake ana noma ta shine za a je gonan da ake son a shuka wannan tafarnuwa ɗin.
Mm.
Za a gyara wurin, a zahe, a ɗan yi shara, a gyaggyara shi, a yi mishi layi-layi yadda ake son in an ba shi ruwa, ruwan zai tsaya daidai inda ake da buƙatan shi.
Mm. Mm.
Za a yage wannan kwalfan da yake wannan ɓawon da ke jikinta, za a cire shi.
Mm.
Idan aka cire shi za a je a shusshuka ta, za a nemi yara su je su shusshuka ta. Bayan an shusshuka ta sai a ci gaba da bata ruwa har Allah ya ƙaddari ta fito.
Mm.
Idan ta fito za a ci gaba da bata ruwa, ana bata kulawa da taki da cire mata ciyawan da ke fitowa a cikinta.
Mm.
In aka ci gaba da yi mata haka har ta kai adadin da ake son ta kai, tana iya kaman ɗiban lokaci abin da ya kai kaman kwana 120 haka kafin ta kai munzalin da za ta kai a yi amfani da ita.
Mm.
Idan ta kai wannan munzalin an tabbatar da ta nuna lokacin ta yayi, sai a daina bata ruwa. Sai a bata lokaci kaman sati 2 haka ko sati 3, ta riga ta bushe, wannan ganyen nata ta tsotse shi.
Mm. Mm.
So sai a zo a sa fartanya kuma a haƙa a cire ta. In an cire ta za a zo a sa almakashi, scissors kenan, a yayyanke wannan ganyen nata.
Mm.
In an yayyanke sai a zo a samu waje mai kyau haka busasshe sai a zuba ta a wajen.
Okay.
A bata lokaci ta yi kaman sati 1 haka ko kwana 5 yawa ta bushe.
Ta bushe kenan.
Ta bushe sai a zo a yi packaging ɗinta cikin buhu sai a ajiye.
Mm.
In za ka ajiye ne ya danganta, in kuma za ka ɗauka ka kai kasuwa ne ka sayar ya danganta ga yanayin yadda ka tsara ma kanka ko kuma yadda kake son ka yi da ita.
Mm. Mm. Mm.
Ka ji yadda ake yi a samar da ita.
To yanda ake samar da ita kenan, kuma na san masu kallo sun matuƙar faɗarkuwa da wannan bayani da kai. Mu dawo kan yanayin karɓuwa da ta samu, musamman idan muka duba yanayi na cewa ba iya Najeriya ba har da sauran ƙasashe sukan yi amfani da ita wajen sarrafa ta wajen yin abubuwa da dama.
Haka.
Ya yanayin karɓuwa ita kanta tafarnuwa a daidai wannan lokaci da muke ciki ma na da ake fama da sanyi?
Haƙiƙa ta samu karɓuwa sosai ba wai a Najeriya ba, a duniya.
Mm.
Saboda ana magani da ita, ana maganin sanyi da ita, ana girke-girke da ita. To abin da aka ce ma ana girki da shi, to wannan abun zai samu karɓuwa. Saboda abu ne wanda ya zamo abinci mutane na amfani da shi. To kaga wannan abun dole a ce maka ya samu karɓuwa. To abin da zan ana cin sa, to wannan abu ne wanda zan Dole zai samu karɓuwa, ko a ce maka ana yin magani da shi, to wannan abu ya zama kaman wajibi ne a yi amfani da shi.
Mm. Mm. Mm.
Na'am.
To mu dawo yanayin ita hawa da saukar farashinta. Idan muka duba watannin da suka gabata a shekarar da ta gabata da kuma wannan wata da muke ciki na sabuwar shekara ta shekara ta 2023, ya yanayin hawa da saukar farashinta ya kasance?
To yanayin sauka da hawan farashinta da saukan shi ya danganta.
Mm.
Ka san abu ne wanda zan kama a ce maka wanda dai abu ya zama kaman kayan gwari, so dole ne zai hau kuma zai sauka.
Mm.
Ka san yana da lokaci kuma akwai lokacin da babu shi.
Mm.
Saboda ita tana da time ɗin da ake noma ta. Kamar lokacin rani haka bata cika son ruwa ba. Akwai wanda ake shuka na 'yar damana, akwai wanda ake shuka shi lokacin rani.
Okay. Mm.
So amma dai yanayin sauka da hawa da saukan farashin ta yanzu, aƙalla ba a kasara ba dai takan iya kai kamar 30,000, 35,000, 40,000 har zuwa 50,000 ita tafarnuwa.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yawwa.
To a hakan yana nuna cewa an samu ragowar farashin ne muka haɗa da watannin da suka wuce, ko kuma dai farashin ma ƙara hawa yake?
Eh, farashin nata kamar yadda na baka misali yakan hau kuma yana iya sauka.
Mm.
Kana iya ganin shi yau a ce ma ya kai naira 30,000.
Ita ba ta da ƙayyadadden lokacin da take matuƙar tsada kenan.
Ba ta da ƙayyadadde. Babu. Ba ta da ƙayyadadden farashi gaskiya.
Mm.
Amma tana da lokacin da take iya tsada. Yanzu kamar ai wannan da muke amfani da shi ba sabo ba ne.
Mm.
Tsoho ne na wancan shekaran ne na 2020,
A shekara ta 2022.
shekara ta 2022.
Okay.
Ita muke amfani da ita. Yanzu ba mu fara samun na shekara ta 2023 ba.
Mm.
Sai zuwa nan gaba kaɗan, ƙila mu bata wata ɗaya haka ko biyu, sabon zai fara zuwa.
Mm. Okay.
Shi kuma sai sabo ya zo sannan za mu je yanayin farashin shi nawa zai ɓullo. Yakan iya ɓullowa da tsada, yakan iya ɓullowa saɓanin haka.
Kamar misali a doya za ka ga cewa tsohuwar doya tana fin sabuwa tsada, sai kuma gashi a tafarnuwa ita da sabuwar da tsohuwar ba su da wani bambanci da ke sa mutane sukan buƙaci maybe wadda suke ganin tafi inganci.
Haka. Akwai bambanci.
Me bambancin su?
Duk abin da a sabo ya fi tsoho inganci
A fannin tafarnuwa kenan.
a fannin tafarnuwa.
Mm.
In ta fito tana sabuwa, darajanta yakan zo ya wuce na wadda tsohon tafarnuwa ne. Kuma akan iya zuwa sabon bai kai tsohon daraja ba.
Mm.
Ya danganta ga yanayin wadda kake son ka saya.
Mm.
Shin ina buƙatan sabo ne ko kuma ina buƙatan tsoho ne?
Mm.
Ya danganta ga wannan yanayin yadda ka ɗauki abun.
Mm.
Haka.
To ka mana bayani akan ita kanta tafarnuwa, wanda masu kallo na san sun fahimci inda aka dosa idan aka ce tafarnuwa, kuma mun ma ji yadda ake noma ta daga yadda ka fara mana bayani har muka zo kan ita kanta yanayin hawa da saukar farashi. Za mu yi magana akan albasa, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake matuƙar amfani da su a duniya gabaki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba. To sai dai a Najeriya muna ɗaya daga cikin ƙasashen da muke noma ta, wanda musamman arewacin Najeriya ne ma ake tunanin cewa an fi noma ta a wannan ɓangaren.
Haka.
Idan muka duba yanayin ita yadda ake mata wahala har ta kai ga nuna daga gona har a kai ta kasuwa, ita ya yanayin wato ake bi wajen samar da ita ma tun daga matakin farko?
To ita matakin da ake bi na samar da ita, ita ma abu ne wanda yana da matuƙar wahala.
Mm.
Eh, na farko idan tana wannan 'ya'yan albasan, in ana son a fara samar da irin, za a samu daga ciki, za a zaɓi masu kyau daga ciki sai a yanka. In aka yanka za a je a shuka shi. In an shuka shi za a ci gaba da bashi ruwa, zai fito, zai yi tsiro. Idan ya yi tsiro ɗin nan za a ci gaba da bashi ruwa har ya kai yadda ake son sa. Akwai yanayin girman da zai kai, sai a cire shi yadda aka shuka shi, sai a je a kuma shusshuka shi, a ci gaba da bashi ruwa. Idan aka ci gaba da shusshuka shi aka ci gaba da bashi ruwa, irin kenan.
Irin kenan?
In aka ci gaba da bashi ruwa zai kai munzalin da ya zan zai zo har ya yi kai. Idan ya yi kai zai yi 'ya'ya.
Mm.
Idan ya yi wannan 'ya'yan za a bashi lokaci, za a je a duba shi. Akwai lokacin da za a kai a taɓa shi a tabbatar da cewa eh ya nuna, ya zama iri.
Mm.
Sai a zo a cire shi. In aka cire aka yanke shi za a je a shanya shi. In aka shanya shi za a sa wani abu a abun nan ɗin shi, kamar a sa shi a turmi haka a sussuka, sai a cire wannan 'ya'yan nashi. In an cire wannan 'ya'yan nashi za a je a kuma watsa shi. In an watsa za a ci gaba da bashi ruwa.
Mm.
Zai fito. Idan ya fito zai kai munzalin da shi ma za a bashi kwanuka haka. Zai iya kai kamar sati 4, sati 5, wani ma har sati 6.
Mm.
Ya kai wannan za a zo a kuma cire shi. In an cire shi sai a je a kuma shusshuka shi.
Idan aka koma shi shuka shi ɗin, a wannan shuka wadda aka yi mishi, ta nan za a samar da albasa. Za a zo a ci gaba da bashi ruwa, ana bashi lokaci har ya kai kamar irin kwana 100 da kamar 100 haka ko 110 ko irin kwana 80 ko 90, ya danganta.
Baya dai kai irin kwanakin da tafarnuwa ke kai.
Baya kai kwanakin da tafarnuwa yake kai. So in ya kai wannan munzalin ya isa ya kai albasa, sai a zo a cire shi. An cire sai a yanke wannan ganyen nashi, sai a yi fakijin ɗin shi a buhu.
Mm.
In za ka kai kasuwa ne ya danganta, in kuma ba kasuwa za ka kai ba akwai wani hikima da ake mishi inda ake ajiye shi, sai a je a sa shi a wajen a ba shi lokaci.
Ita mai lawashi ita ya ake samar da ita to?
Mai laushi ita yadda ake samar da ita ba ta kai albasa ba ne. Ta zo ta yi kai munzalin da za a yi abun nan ɗinta, a hakan ake cire ta sai a sayar da ita a haka.
Mm.
Kuma ya danganta ga yanayin irin. Ka san irin akwai hawan ɗaya, akwai hawan biyu, akwai ɓarke, akwai sankam.
Mm. Ok.
Ya danganta yadda ka san akwai abu na ɗaya akwai na biyu.
Mm.
So su ma yanayin albasan haka take.
Mm.
Akwai wanda ya zan na farkon wanda ake ce ma ɓarki, so za ka ga albasan shi yana da kyau sosai.
Ya fi na biyun inganci kenan.
Ya fi na biyun inganci.
Ok.
Shi kuma na biyun inda yake da inganci lokacin damina, ko da an nemi shi ruwa bai cika mutuwa ba.
Mm. Mm.
Amma shi wannan na ɗayan in ruwa ya mishi yawa yana saurin mutuwa.
A cikin jihohin Najeriya masu noma albasa, wace jiha ce ta fi fitar da albasa mai inganci wanda 'yan kasuwa kowa yana son ya ce ok, na fi son albasa ta kaza, ko kuma jihohi nawa ne ma ke noma albasa kafin ma mu kai jihar da take fitar da wadda ta fi kowace inganci?
To Sokoto tana daga cikin jihohin da suke noma albasa da tafarnuwa.
Mm. Mm.
Akwai jihar Kano, akwai Kebbi, suna daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan harkar noman albasa.
Mm. Su waye nasu fi inganci to?
Eh to kar a ce na yi son kai. Amma ba za ka haɗa albasan Sokoto ba da na Kano ko na Kebbi. Namu ya fi inganci.
Me yasa to?
Bambancin muna da bambancin yanayin inda ake shuka ta da su.
Mm. Ƙasar ku ta fi tasu kyau kenan.
Ƙasanmu inda ake noma wannan albasan ya fi nasu inganci.
Mm. Dama akwai bambancin ƙasa tsakanin Sokoto da Kebbi, tunda na kaman waje ɗaya ne kuke.
Sosai. Akwai bambanci, akwai bambanci. A yanayin yanzu da shinkafa ka ce min, zan ce maka shinkafa Kebbi ya fi na Sokoto kyau.
Mm.
Saboda dalili su kuma wannan ɓangaren sun fi mu ƙwarewa ta wannan gefen. Ka san kowa akwai yanayin yadda Allah ya hore masa ta hanyar da yake da tashi baiwa da Allah ya mishi.
Noman shinkafa. Mm. Mm.
Su ta ɓangaren shinkafa sun fi mu wannan ɓangaren. Amma mu abin da ya shafi tafarnuwa, albasa, to wannan ɓangaren namu ne.
Mm.
Ko a jihar Sokoto, kar a ce na yi son kai, local government ɗina na Gwaranyo ya fi kowane noma tafarnuwa mai kyau.
Mm. A duk faɗin jihar Sokoto ko kuma Najeriya ga?
Duk faɗin duk Najeriya in dai tafarnuwa ne mai kyau babu kamar jihar Sokoto.
Mm. Mm.
A jihar Sokoto ɗin ma a Gwaranyo, a Gwaranyo ma a Giyawa. Ka fahimce ni?
Ƙaramar hukumar ka kenan.
Ƙaramar hukuma na kenan.
Na so a ce muna ba masu kallo dama su yi kira, na san da wasu za su kira su ce ba su yarda da wannan maganar da kai ba.
Eh to ya danganta, ka san an ce wai da garin wasu in ji Hausawa ko gara garin ku, ko a garin kuɗin gwamma gidan ku, kuma ko a gidan kuɗin gwamma a ɗakin ku, a ɗakin kun ma gwamma a wajen ka.
Eh, gwara garin ku. Mm. Mm. A ɗakin ku.
Ka fahimce ni? Amma yanzu kamar albasa, kaga gada tana daga cikin local government a Sokoto wanda ya zan albasan su yana da kyau.
Eh, eh.
Suna yin kala kala, zaka ga akwai fara, akwai ja.
Ita wannan faran ma ya ake a samar da ita, saboda na ga cewa akwai albasa ga ita fara ce, za ka ga ta bambanta da sauran albasa. Su
Ya danganta, haka Allah ya halicci wannan yanayin irin.
kawai daga wajen ne ake tsitsince su kenan.
Yawwa, daga wajen akwai fara, akwai ja, amma kuma jan kamar ya fi abin nan saboda ya fi ko a ido ya fi zafi.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Abubakar Bello Giyawa, Shatiman Gishirin Sarkin Musulmi, inda ake koyar da mu yadda ake noma da kuma a ƙarshe ake sanar da mu yadda ake sayar da kayan ma musamman ma'ana hawa da saukar farashi kenan. Yanzu shirin na kasuwancin ma yau za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kuna ji yadda tattauna mu take kasancewa da Abubakar Bello Giyawa, wanda shine shatiman sarkin gishirin sarkin musulmi, inda yake faɗakar da mu musamman akan wannan abubuwa da na zayyano muku musamman daga shimfiɗar shirin. Yanzu kuma lokaci ne za mu duba yanayin ita kanta hawa da saukar farashin kafin mu kai kan shi kansa tarugu. A watannin da suka gabata na shekara ta 2022 zuwa wannan wata na ɗaya na shekara ta 2023, ya yanayin hawa da saukar farashi na albasa ya kasance idan muka duba lokacin da ake bukukuwan Kirsimeti da ma bikin nan na sabuwar shekara wanda a turanci ake kira da New Year?
So yanayin farashin gaskiya ya sauka. Dan da ana sayar da ita kamar 80,000, 70,000, 90,000, har 100 ana sayarwa, 100,000 kenan. So amma yanzu abin ya sauka. Idan ka je a kasuwa yanzu, wuraren da ake nomawa, za ka iya samun ta kamar naira 25,000 zuwa 30,000 zuwa 40,000. Ya sauka saɓanin kwanukan baya. Kuma inda ake kai ta ake ganin tana wannan kuɗin da yawa, za a dubi irin wahalhalun da aka yi da ita kafin ta je wajen. Aƙalla ba a kasara ba, na san in za ka ɗauke ta ka kai ta Lagos daga Sokoto, aƙalla ba a kasara ba sai ka biya naira 5,000 buhu ɗaya kafin ka kai shi wurin.
Dubu ɗaya.
Dubu ɗaya. Nawa za ka biya a ɗauka a ɗora shi a motan? Idan ka je can za a biya kuɗin da za a sauke. Kafin ma haka sai ka sai empty, wannan empty da za ka sata a ciki. Bayan ka sai empty, akwai wani cover da ake sami shi, shi ma sai ka saya. So abu ne wanda yana da wahalhalu kafin a cimma wannan ci ɗin da ake ganin kamar tana tsada. Yanayin wahalar da ake yi da ita kafin a samu wannan daman ya fi abin da ake samu jikinta. Ka kalli lokacin sanyi, lokacin zafi ne, lokacin waye ne, ana mata wahala fiye da yadda kake tunani before a samu wannan damar da ake nema a wurinta, ita albasa ɗin.
To yanda ka mana bayani, na san wannan bayani ya yanzu kuma za mu tsallaka mu duba shi kansa tarugu, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin idan aka ce tafarnuwa, albasa, kowa zai so dama ya ji ya ake shi tarugu. Idan muka duba yanda ake amfani da shi a Najeriya, za ka ga cewa har da kudancin Najeriya, duk wani faɗin ƙasar nan ana amfani da shi, kuma abu ne da baya da takamaiman lokacin da za a ce akan yi amfani da shi, sai dai wani lokaci akan samu lokacin da aka fi amfani da shi, irin lokutan bukukunan sallah na karama da babba da ma bikin Christmas da ya gabata da na New Year. A wani lokacin mun san akan yi amfani da shi sosai musamman. Shi wace hanya ake bi tun daga matakin farko har a samar da shi kafin ma mu zo yanayin yadda ake sai da shi?
To shi ma yadda ake bi a samar da shi dai kamar yadda ni maka bayani yadda ake yi a samar da irin albasa, shi ma yana yin 'ya'ya ai. To wannan 'ya'yan nashi shine ake cirewa sai a watsa shi.
'Ya'yan da ke ciki ɗin nan idan
'Ya'yan da ke ciki za a cire sai a watsa su. In aka watsa su, za a sa wani abu a rufe shi kamar ciyawa da nima bayani. A rufe shi, in an rufe shi za a ci gaba da bashi ruwa har lokacin da zai fito. Yana fitowa za a cire wannan abin sai a ci gaba da bashi ruwa, zai tasa ya girma. Idan ya girma za a kuma cire shi sai a je a shushuka shi, a yi mishi layi layi, a ci gaba da bashi ruwa, zai yi itace. Idan yi wannan itacen, ta nan ne za a riƙa in yi itacen zai zo ya yi hure. In ya yi hure zai zo ya yi 'ya'ya. Idan ya yi 'ya'ya, wannan 'ya'yan jikin wannan itacen nashi, da yake itacen nashi ba wai mai girma yake yi ba, amma akwai wanda kuma zai tasa ya girma, ko da ke wancan tattasai ne, wannan tarugu muke magana a kan shi. So sai a zo a riƙa tsitsinka ana ciccire 'ya'yan da ke jikin shi, a ci gaba da bashi ruwa kuma yana yi, a ci gaba da bashi ruwa yana yin 'ya'ya, har akwai lokacin da zai kai shi ma ya kai ƙarshe.
Shi yakan kai kwanaki nawa kafin a kai ga cire shi?
Shi ma yakan ɗibi lokaci gaskiya, yakan kai kamar irin wata 3 haka kafin a kai cire wannan 'ya'yan nashi. Ana ba shi ruwa, ana ba shi lokaci, to har ya zo kuma ya kai lokacin da zai yi hure.
Shi me yake kawo a samu tangarɗa wajen noman shi, wanda wani lokaci za ka ji cewa masu manoma na cewa abin bai yi kyau ba ko an samu matsala tun daga gona?
To yanayin wani lokaci ana samun ƙalubale saboda akwai ƙwari wanda suke zuwa suna shanye wannan furen nashi. Shi yasa dole in ka shuka sai ka mishi feshi
na magani.
Na magani saboda ka kashe wannan ƙwarin da suke hana shi 'ya'ya, ko in ce sukan hana shi fure, tunda sai ya fure kafin ya yi 'ya'ya. So akan samu irin wannan matsalolin, ko yanayin iska.
Kaga in iskan yana da ƙarfi yana kaɗe wannan furen nashi.
Iska ma tana kawo matsala ke. Mm.
To kaga fure ya faɗi, babu maganar yayi 'ya'ya.
Sosai.
So duk yana jawo irin wannan abun nan ɗin shi na rashin samun shi yadda ya kamata.
Mm.
Shi kuma wannan abun kamar abin da ya shafi jihohin Gombe da shauransu, su ma suna daga cikin jihohin da suke noma wannan attarugu ɗin.
Ok, jihar Gombe.
Suna daga cikin wanda suke noma irin wannan abun nan na tarugu ɗin.
Ok.
Duk da mu ma muna yi, amma abin da muka fi ba da ƙarfi shine ne maka bayani a baya.
Ok. Iya jihar Gombe ne kawai suke noma ko kuma Kano ma sukan ɗan taɓa?
Ba iya shi ba, kamar yadda na gaya ma, kaga Sokoto suna nomawa, Kano suna nomawa, in ka je Kebbi suna nomawa, in ka zo yankin shi Gombe ɗin suna noma wannan kayan attarugun sosai sosai.
To mu dawo ɓangaren bayan an cire shi daga gona, yakan kai kwanaki nawa ana son a ajiye shi, ko shi ba a ajiye shi sai dai kawai ana cire a nufi kasuwa da shi?
Gaskiya ba a cika ajiyan shi ba, saboda in ba shanya, ka san sai ka shanya shi in kana son ka aje, in ya bushe sannan ka yi fakijin ɗin shi a buhu ka aje.
Mm.
So amma wanda aka fi yin hakan da shi shine tattasai.
Mm.
Amma tarugu shi an fi ana cire shi yawanci an fi kai shi kasuwa, saboda abin da ake amfani da shi ne ko da yaushe.
A kai lokaci ba.
Yawwa, ana iya amfani da shi a ko da yaushe.
Mm.
Sai maganan yadda za ka yi ka sa shi, shi ma ka kai shi a kasuwa, shi ma za ka yi fakijin ɗin shi ne a buhu, sannan ka nemi hanyar da za ka yi ka je ka kai shi kasuwa.
Idan muka duba yanayin hawa da saukar farashin shi a watanni 3 da suka gabata zuwa wannan lokaci, wani irin sauyi kuka fara gani musamman, ko kuma in ce kuka gani daga shekarar ta gabata har zuwa yanzu, muka yi magana akan shi kansa tarugu, yanayin farashinsa?
Mm. Mm. Na'am, kamar yadda ni ma bayanin albasa, tafarnuwa, shi tarugu ɗin, yanayin tafiyansu kamar lokaci da suke tafiya, hawan farashinsu da saukan farashinsu.
Yanzu yakan kai nawa shi tarugu?
Ito ya danganta, ka san akwai buhun shi babba, akwai ƙarami.
Mm.
Ƙaramin yanzu aƙalla ba a ƙasar ba za ka iya samu ne, akwai wanda za ka samu kamar 15,000, ka samu 20,000.
Mm.
Ya danganta da hawan hawa ne. Yanayin farashin nashi shi ma hawa yake yi yana sauka.
Mm. Muka duba watan da ya gabata zuwa wannan watan, sauka yayi ko kuma ya sauka fiye da watan da ya wuce?
Mm. Sauka yayi. Ya sauka fiye da watan da ya gabata.
A wancan watan nawa ake sayarwa?
Wancan wata ana iya sayar da shi wannan buhun da nake ma bayani, ana iya sayar da shi kamar 40,000, 50,000.
Mm. An samu raguwa sosai.
An samu raguwa sosai tunda yanzu kana iya samu ne 15,000, 20,000.
Mm. To masu kallo, kun dai ji ta ɓangaren da aka ya samun sauƙi, musamman shi yasa muka gayyato shi kansa a Abubakar Bello Giyawa saboda ya mana bayani sosai, saboda 'yan kasuwa na kuka su ce ko ina ana samun sauƙi. To a wannan lokacin da an ɗan fara samu, duk da cewa ya ce a koda yaushe zai iya hawa, amma dai yanzu an ɗan samu sauƙi musamman ga mabukata waɗannan kaya da muka gaya muku, za ku iya hanzartawa kasuwa domin zuwa ku saye shi. To za mu dawo kan ɓangaren tattasai.
Mm.
Wasu sukan yi ma tarugu kallon tattasai, wanda ni kaina ban daɗe da na fara bambanta su ba, duk da cewa dai ba aiki na ba ne, an fi sanin cewa mata ne ke ta'ammali da irin wannan abubuwan.
Mm. Haka.
Shi me bambancin su tsakanin tarugu da shi kansa a tattasai, idan muka duba tun daga matakin farko kamar yadda ka fara mana bayani daki-daki daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci?
Tattasai. Na'am. To bambancin su shine bambancin yanayin girma. Suna da bambanci kuma da yanayin zafi.
Amma ta hanyar nomawan duka hanya ɗaya ke bi.
Duk ta hanya ɗaya ake bi in dai wurin maganar noman shi ne.
Mm.
Amma yanayin su shine tarugu ya fi tattasai zafi, ko in ce ya fi shi yaji.
Kowa ya san da wannan, duk mai amfani da shi ya san da haka.
Good. Yawa. Sai na uku, akwai na ukun su shine shambo.
Mm. Yawwa.
Shi zaka gan shi bai da girma sosai amma yana da tsawo.
Siriri.
Shi ma yana da zafi sosai. To ta hanyar da ake bi a noma tarugu da tattasai da shi shambo ɗin da nake ma bayani, duk hanya ɗaya ake bi a noma su.
Mm.
Yadda zaka noma attarugu haka zaka bi ka noma tattasai, ta hanyar nan zaka bi ka noma shambo, ta wannan hanyar kake bi.
Shambo. Mm. Mm.
Sai dai zan so in ɗan yi tsokaci akan yadda ya kamata, zan so in kira ga gwamnati.
Mm.
Wannan mutanen da suke ƙoƙarin noma irin waɗannan abubuwan, ya kamata a ce akwai wata ƙofa da ta buɗe musu, ko in ce akwai wani tallafi da za ta iya ba su ko da na aron kuɗi ne, su ci gaba da wannan harkan da suke yi wadda sun dogara a kanta ne, ba su dogara akan cewa a suna jiran sai gwamnati ta ba su kaza.
Mm. Kuma abu ne da ke amfanar da ƙasa.
Abu ne wanda yana amfanar da al'umma da yawa.
Yana amfanar da ƙasa da har wajen ƙasan yana amfanar da ita. Tun yanzu kaga albasa da yawa za ka ga mutane 'yan Najeriya ne amma sun koma Ghana suke kasuwanci, su ɗebe ta daga nan su kai ta Ghana. So kaga abu ne wanda yana amfanar da ƙasa. Ita ma tafarnuwa haka zaka ga an ɗiba an je da ita ƙasashen ƙetare daban-daban, ga sunan sukan zo su saya su tafi da shi.
Amma gwamnatin nan an san da cewa ta ba da tallafe-tallafe wanda an ba 'yan ƙananan 'yan kasuwa da ma manoma.
Haka.
Kana son ka ce min kai baka ɗaya daga cikin wanda suka samu nasarar samun wannan galihu na wato tallafi ko kuma wayanda ma mutanen da kuke tare da su?
Haka. So ni gaskiya bana daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafin, saboda in baka manta ba, kamar na taɓa maka bayani a watan da ya gabata, na taɓa nema ta hanyar noman ɓangaren da na sani, ɓangaren da nake da ƙwarewa a kai.
Mm.
Na bi ƙa'idodin da aka ce a cika, na cika, na biya abin da za a biya, na biya, amma har yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Mm.
Idan ta so ta bayar kuma ta san hanyoyin da za ta bi ta bayar. Duk wanda yake manomi ya ansa sunansa manomi, ko da bai da account ɗin da za a bashi, to akwai hanyoyin da za a bi, tunda wannan manoman suna da ƙungiyarsu ta manoma.
Mm.
To akwai hanyoyin da za a bi kuma a ba da wannan saƙon, kuma saƙon ya isa yadda ake son sa. Ta ɓangaren ya kamata ta ba su tallafi ta gehen wannan taki da ake bayarwa.
Mm.
Yanzu in ka ji kuɗin da za ka cire ka sai takin nan, abin akwai ban al'ajabi, wanda da a ci kila gwamnati ne ta fito da shi, in ana sayar da shi ₦500 a kasuwa, ta ce ta taƙaita ma mutane su biya ₦200 ko 250, za su samu sauƙi.
Mm. Mm.
So ina kira ga gwamnati inda hali ta taimaki irin waɗannan mutanen da suke kula da harkar noma. Mutanen ƙauye ba ƙaramin rawa suke takawa ba a harkar rayuwar al'umma. Duk da ana fama da wani hali na rashin tsaro a ƙasa, abin da ya shahi yankin arewacin Najeriya, wannan manoman yanzu ba su ma samun daman yin abubuwan yadda ya kamata, saboda kana jin tsoron ka fita ka je wurin neman yadda za ka yi ka je ka yi noma, a ɗauki mutum ya dawo yana neman ta yaya ta wace hanya zai bi ya biya kuɗin fansa a sake shi.
Mm. Mm.
To kaga wannan abubuwan duk abu ne wanda ya kamata a ce an ba shi kulawa ta wannan ɓangare.
To idan muka dawo ɓangaren na ƙarshe, wato shi kansa tumatir, za mu ga cewa shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake matuƙar ta'ammali da shi, wanda yana ɗaya daga cikin jagororin abubuwa ma musamman wanda ake yin miya da su kafin ma a sako sauran duka. Zan ce kamar shi ne a gaba, sauran baya suke biyowa. Shi ya ake yi ta wajen samar da shi?
To shi ma kamar yadda ni maka bayani, shi ma yana yin 'ya'ya. Wannan 'ya'yan nasa za a zo a yayyanka shi, sai a cire wannan 'ya'yan, sai a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe, sai a zo a watsa shi yadda ka san ana watsa irin albasa, attarugu, tattasai, shambo, haka ake watsa shi. Sai a samu kara ko in ce ciyawa a ɗora a rufe shi, saboda yana son zafi. Wannan zafin zai sa ya kumburo sai ya fito. In ya fito za a kwashe wannan abin a ci gaba da bashi ruwa. In aka ci gaba da bashi ruwa zai kai limit ɗin da za a zo a cire shi. In an cire sai a je a koma a shushuka shi a ci gaba da bashi ruwa, sai ya zo ya yi hure shi ma, sannan ya yi 'ya'ya.
Mm. Mm.
Ta wannan hanya ake samar da shi shi ma.
Ok, to idan muka dawo ɓangaren farashin shi fa, ya kake ganin yanayin farashin tumatir?
So yanayin farashin shi gaskiya shi ma abu ne wanda zan kasan shi ya fi kowane ma daga cikinsu zama gwari.
Mm.
Yanayinsa abu ne wanda baya ɗiban lokaci. Shi kasan ba a sa shi a buhu saboda bai da yanayin ƙarfin da za ka iya sa shi a buhu, sai dai ka nemi kwando ka sa shi.
Mm. Sai dai kwando.
So yanayin farashinsa shi ma ɗan hawa da sauka ne, kuma in ya ɗibi lokaci baka zo ka kai shi inda za ka kai shi ba, to akwai abun ƙalubale a kai ne sosai, saboda koyaushe zai iya lalacewa.
Mm.
So yanayin farashinsa yakan iya haushi ma ya sauka kamar yadda ka ga sauran suna yi, amma duka cikin waɗannan abubuwan da na zayyana maka, wannan ya fi su matsala, saboda bai da hanyar da zai yi ka iya sa shi a buhu ko wani makamancin haka, sai dai har in kana buƙata in ka cire shi kila zaka shanya ya bushe ne, zaka zo ka yayyanka shi ka shanya shi ya bushe.
Mm. Mm. Lokacin Christmas an sai da kwandon tumatir kamar kimanin nawa?
To aƙalla ba a kasara ba, ka san shi ma akwai babba akwai ƙarami. Kwandon tumatur ɗin nan ya kai 40,000, 50,000. So amma yanzu gashi nan ya sauko a yanayinsa, in kana da 15,000 za ka iya ɗaukan kwando, in kana da 20,000 za ka iya ɗauka. Ya danganta dai ga yanayin wanda kake buƙata.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani dai, saboda gani irin hali na lokaci, wato Alhaji Abubakar Bello Giyawa, Shatiman Sarkin Gishirin Sarkin Musulmi, a nan zamu dasa aya a cikin shirin, kuma mun yi matuƙar godewa da irin wannan dama da ka bamu don faɗakar da al'umma da ma koyar da su yadda ake noma wayannan abubuwa da muka ɗauko. Da fata idan muka samu lokaci muka ƙara gayyatar ka, za ka kasance tare da mu.
Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na saboda in zo in yi abin da ake neman a faɗakar da al'umma saboda su samu mafita.
To masu kallo, a wannan lokaci ni Abdulbasu Tara nake cewa kasance da mu a wata rana mai zuwa, ko kuma a wani mako, domin ganin mu ɗauke da sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Kuma wato a madadin bakon nawa Alhaji Abubakar Bello Giyawa, Shatiman Gishirin Sarkin Musulmi, nake cewa a huta lafiya. Bi salam.